بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mana komai ba sai da ya mana bayani. Duk abin da za mu gani wanda zai zo har zuwa tashin alƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani. Imam Ahmad a hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙala masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la taqumu sa'atu hatta tazharu fitanu. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai fitintunu sun bayyana, wai kathurul kadhibu, ƙarya ta yawa, wata ƙarabar aswaq, kasuwanni su matso kusa, wai ta ƙarabar zaman, zamani ya matso kusa, wai kasurar haraj, yawan kashe-kashe yawaita. Sai na ce, ya Rasulullahi, wa mal haraju, menene haraju? Sai Annabi ya ce kashe-kashe. Wannan hadisi ya kamata mu nutsu yan uwa a hankali mu lura da amin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitina, alkiyama ba za ta tsaya ba sai fitina ta wasu. An yi fitinu bayan barin duniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai mu kame bakinmu akan waɗansu, sai mu yi shiru, domin ba duk mai sauraron ka ba ne kai mai wa'azi yake da hankalin da zai ji wani abu ya samu nutsuwa. Shi yasa akwai karatun da ake yin su a zaure, akwai inda za ka tara mutane ba su fi 100 ko 1000 ka gaya musu ba, akwai wanda ba za ka iya yin su a cikin talabijin ba, domin ba irin ka kawai ne suke sauraro ba. An yi fitintunu kuma za a ci gaba da yi. Annabi ya ce ƙarya za ta yawaita, ko dai mai gaskiya ya rikide ya koma maƙaryaci, ko kuma maƙaryacin ya zama abin da yake faɗa a gasgata shi cewa kamar shi ne mai gaskiya. Ƙarya ta yaɗu. Yaɗuwar ƙarya yanzu a kowayar hannun nan fitinanniya, idan wani ya ga dama ya bi sai ya sa abin kyamara ya koma gefe a ɗauke shi ya faɗi abin da ransa ya ga dama, ya san ƙarya yake yi. Wasu daga masu saurarensa sun kan maƙaryaci ne, amma wannan ƙaryar za ta yaɗu kuma ta zama kamar gaskiya ce. To Annabi ya ba da labarin irin wannan zamani yana tafi. Wata ƙarabar aswaq, kasuwanni su zo kusa, ba kasuwa ta zama sai ka fito daga Gwauron Dutse za ka zo kasuwar Sabon Gari ba, a'a, kasuwar ma a ƙofar gidanka. A'a, ba ma kasuwa a ƙofar gidanka ba, kasuwar ma a gindin masallaci. Ba ma wannan ba, a'a, wayar hannu, talla za ka gani na kasuwanci, kana buƙata ina buƙata, sai ka ɗauki wayar hannu ka daddana, ka danna, ka danna, ka danna, mai kayan sai ya ɗauka. Alo, ce na ga kaza mai kama kaza, ya quality nasa yake? Eh, kaza, to nawa ne kaza, daga ina kake magana? Ina magana daga Najeriya, ina magana daga Makka, ina magana daga Madina. To farashin da zan kawo maka Najeriya, Najeriya a ina?
A Kano. Madina a ina? A cikin garin Madina. A Makka a ina? A Masfala. To kaza ne kuɗinsu. Ga adireshi na akawun in kana buƙata, in Allah ya yarda kwana 7 ko 10 za a kawo maka. Kasuwa ta matso kusa. Allahu akbar. Kasuwa ta matso kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce zamani zai wai ta ƙarabar zaman, bayan kasuwa zamani kuma zai zo kusa, shekara ta koma kamar wata 6, wata 6 ya koma kamar wata 3 ko wata 1, wata ya koma kamar sati, sati ya koma kamar kwana 1, awa 24 ta koma kai ka ce kamar a kunna wuta ne in an jima an kashe. ‘Yan uwa mai hattara, annabi bai bar mana komai ba. Hayaniya ce ta sa yanzu duk muka ƙare a rigima a tsakaninmu. Ga aiki a gabanmu, kowa bai san yadda zai ƙare da duniya ba. Za ka ƙare da duniya lafiya? Ba za ka gama da duniya lafiya ba, baka sani ba. Kana ta hayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa masu albarka ya ce da yawa ɗan uwanku yana aikin an ‘yan aljanna, sai ya zama da tsakanin aljanna saura zira'i, fa isbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli nari fa yadkhulaha. Da yawa wani na aikin aljanna, aikin alkhairi, aikin alkhairi, sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura zira'i. A lokaci ƙanƙani sai rikide, sai aikin 'yan wuta, sai faɗa wuta. Kai ka san matsayinka a nan? Da yawa ɗayanku yana aikin 'yan wuta, kowa ya san ba mutumin kirki ba ne, sai ya zama tsakaninsa da wuta saura zira'i, kaɗan ya rage zai faɗa wuta. A lokaci kaɗan sai daidaita tsakaninsa da Allah, sai ya yi aikin 'yan aljanna, Allah ya masa gafara, sai Allah ya kai shi aljanna. Da ku aikin 'yan wuta yake, wancan kuma da aikin 'yan aljanna yake. 'Yan uwa mai hattara. Shi yasa tun mutum yana ciki, tun mutum yana ciki, da ni mai wa'azi, da malamin da ya koya min, da kai mai sauraro, da kai dokta, da kai profesa, wannan hadisin baka san inda kake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa za a cikin cikin mutum, mutum yana mani, ya zama gudan jini, ya zama tsoka, ƙashi, a tufatar da ƙashin nama. Wa yumar bi arba'i kalimatin. Kana ciki, wannan kowa kowa yana da wannan matsayin. Bi kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idun. Kana ciki za a rubuta arzikinka, ajalinka, kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Ayar ƙur'ani ta gaya mana huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. ‘Yan uwa masu wa'azi, kuna da zafi fa yanzu, kamar aiko ku aka yi. Hatta kai yanzu masu wa'azi har zagi suke da tsinuwa. Annabi bai zagi ba, bai tsine ba. Sabon annabi ba su yi zagi ba, ba su tsine ba. Lallashi musulunci yake yi. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ba ma mai sabo ba, ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya ce shi Allah ne. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara sun ce Annabi Isa alaihi salamu ɗan Allah ne. Yahudawa sun ce Allah faƙirun, inna Allah faƙirun wa nahnu agniya. Allah talaka ne. Da Allah ya ce man zalladhi qul la qardan hasanan, wa zai ba Allah rance Allah ya ninka musu? Suka ce ashe ma Allah talaka ne. Allah ya ji su. Laqad sami Allahu qawlan ladhina kafaru ko qawlan ladhina qalu inna Allah faqirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji Waɗanda suka ce salisun salasa, Allah uku. Amma saboda haƙurin Allah, saboda haƙurin Allah, ya ce afala ya tubuna ilallahi wa yastaghfirunahu. Duk wanda suka yi kwaɓan nan ba sa tuba ga Allah ba, su nemi Allah ya musu gafara, ya kai su gidan aljanna. To yan uwa, zancen ne taso da zance da annabi ke cewa zamani zai matso kusa. Da idan mutum zai tafi aikin haji sai ya raba gado. Wani eh to mun yi sallama, Allah ya haɗa fuskokinmu a Darussalam. Yana ya san wata kila ba zai dawo ba, ko wani abu ya cinye shi akan hanya, ko ya da zango a wata ƙasa, ba zai sake dawowa ma gida ba. To zamani ya matso, kana kasuwa ka raka babanka ko ɗanka ko abokinka filin jirgin sama na Kano, ya tafi Madina, ya tafi zai sauka Madina. Kana kasuwa baka ma gama kasuwancin ba, ya maka waya cewa ne eh ai ina Madina, muna Madina mun sauka tun da har ma na zo masauki a cikin awa 5. Daga Makka zuwa Madina manzon Allah kwana 8 yayi. Allah zai iya ɗaure masa ƙasar ya je kan ƙifta ido, kamar yadda za ka ɗauki remote control na talabijin ɗinka. Talabijin ɗinka tana kallon Kano, kana son ka mai da ita Katsina, sai kai haka kana dannawa ta koma Katsina, kai Sokoto, kana dannawa ta koma Sokoto, kai Borno, kana dannawa ta koma Borno. Allah na da iko yi wa annabi haka. Amma kwana 8 ya yi daga Makka a ƙasa zuwa Madina. Allah ya kusanto da zamani. To kuma kai kuma ka zauna yanzu, ku zauna samari, ku tattauna tsakaninku, meye zamanin? Da fayil ne, fayil, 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 fayil. Yanzu kwamfuta kaf kaf kaf. Shi yasa yanzu masu wa'azin suka zama iri-iri. Wallahi wani ba malami ba ne, malamin Google ne, a Google ya karatun. Wallahi bai je zaure ya karatu ba gurin malami, bai je makaranta ya ɗau karatu ba, Google ya ɗauka kawai, bari in ɗauki Google in duba in gani. Yawwa, yawwa, na ga maganin mutanen. So yake isoki ɗariƙa, ko so yake isoki izala, ko so yake isoki shi'a, ko so yake isoki salafiya, ko so yake soki wani tajiri ko wani ɗan kasuwa. A'a, duk mun rikice ga baki ɗaya, mun burkice. Wallahi wani malaminsa ba malami ba ne, Google, kwamfuta, Instagram, wane ne, duk gasu nan dai ko ka san su. To Allah ya kusanto da zamani. Wai kasurul haraju, annabi ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai ka saka shi sai yayi yawa. Kisa, hassa bai wani ya ce wa mal haraju ya rasulullahi, ya manzo Allah, me haraju kuma? Ha babba ne da ra da jin ƙarami, haraju. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatalu, kisa, kisa, kisan da za a yi, mutum ya kashe mutum ɗan uwansa, da za ka riƙe shi ka ce mai yayi maka, sai ce bai sani ba. Shi wanda aka kashe kuma da za a tashe shi, me kai wannan ya kashe ka, sai ce ban san abin da na yi masa ba. ‘Yan uwa musulmi, mu duba ‘yan daji. Yaro ƙarami za a ɗauka, menene laifin yaro ɗan ƙanƙani? Me laifin mace ‘yar yarinya ‘yar ƙanƙanuwa, ‘yar shekara 5, ‘yar shekara 6? Me laifin ‘yar makaranta ta tafi neman yadda za ta gyara rayuwarta? Ka ɗauke ta ka ajiye ta a daji, ka ce sai an kawo ma kuɗi ka sake ta, kuma kai kana da mace kuma kana da 'ya'yanka. Da za a kama ka a ce kai musulmi ne, za ka ce eh. Kuma sharrin ka yi ilimin boko ya ce bai yi ba, ka yi na addini ce bai yi ba, amma musulmi ne ke ce eh. Kana da mace, ina da mata har guda biyu, da wance da wance, ‘ya'ya fa ina da su guda uku, ‘ya'yanka suna gida, ‘ya'yan bayin Allah ka ɗauko su ka kawo su daji cikin ciyawa da ƙwari da sauro da macizai suna cizon su, ba abinci.
Kawai so kake ka yi tallasu a kawo maka kuɗi, kamar kana cinikin dabbobi. Annabi ya faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashe-kashe zai yawa da ƙarya, ƙarya za ta yaɗu ta yawa. Uwa musulmi, kashe rai ba ƙaramin abu ba ne, hatta ga likitan bogi wanda zai zubar da ciki, yaro yarinya ta zama mutum a ciki, ka nemi hallaka matar mai cikin don wai to ai jin kunyar ki bari ki haihu manke da kika yi cikin shege, ke ba baiwa Allah ba ce? Ki tafi wani ƙauye ki haihu, ki samu ki zauna yadda kika yawo kika tara kuɗin iska, ki je ki ba da su a iska, ki haihu, ki ajiye yaron, ki ce zan dawo in dinga duba shi, zan dawo in dinga duba ta. Ki sa ta a makaranta, ki sa ɗanki a makaranta ya yi karatu, ‘yarki ma ta yi karatu, ki jawo ta cikin dangi, a rufa wa juna asiri. Wanda duk ya rufa wa ɗan uwansa asiri, Allah zai rufa masa. Wanda duk ya tona wa ɗan uwansa asiri, Allah zai tona masa a duniya da lahira. Ko kuma da ta kawo muku wani, kar ku tsangwame ta duk unguwar sai kun tona mata asiri. A'a, kai ma baka san yadda za ka fara ba gobe. Ki sa ɗanki a makaranta, ba tunda bai da uba sai gadonki. Ki sa yake a makaranta, in ta isa girma a tare a rufe asiri, a yi mata aure. In ta ba Allah sai ta tafi aljanna. Yar da aka haifa da aure, in ta bar Allah ta tafi wuta. In ya bi Allah sai ya zama wani almajiri, ko ya zama malami, ko ya zama wani saraki, ko ya zama wani kaza. Allah ya rufa masa asiri. ‘Yan uwa, mu daina tonon asirin ‘yan uwanmu. Kar ki yadda ki zubar da likita, kar ka zubar da cikin da ya girma ya zama mutum, kada Allah ya caje ka da kisan kai. To wannan kashe-kashe yanzu da ake wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, wallahi Allah ba abokin wasa ba ne, wallahi manzo Allah ba abokin wasa ba ne. Tambari uku Allah ya yi maka ko biyar, duk wanda ya kashe rai da gangan. Waɗannan 'yan daba duk da suke ta fama, 'yan uwa, mu zaunar da su, mu ilmantar da su, mu haɗa kai da masu anguwanni. A cikin 'yan dabar akwai shugaba kuma yana sallah, ƙila ma za ku haɗu a masallacin Juma'a. A zaunar da su, ba zagi ake ko baƙar magana ba, a'a, zaunar da su. Udu ila sabili rabbika bil hikmati. Wa ana yanzu da ka buga ma wani sanda ko kokara ka kashe shi, da kai baka rayu ba ka zama kamar haka. A zaunar da su, ai musu nasiha, sai istighfari, a ilmantar da su, a ba su sana'a, a ba su aikin yi. In Allah ya yarda, mugun iri zai yi karanci. Amma wallahi wanda ya kashe da gangan, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu, Allah ya ce jahannama, kowa ya san matsayinta. Sai Allah ya ce khalidan fiha, dawama zai autar. Allah ne yake magana. Wa ghadiba Allahu alaihi, wanda ya kashe mutum Allah ya yi fushi da kai, wala anahu, kuma ya tsine maka, ya fidda kai daga cikin rahama. Wa adalahu azaban, kuma Allah ya maka tanadin azaba mai girma. Hukuncin wanda ya kisan kai da gangan. Haba ɗan daba, haba, ka je ka yi sana'a, ka zauna a gida, mahaifiyarka na kuka, mahaifinka na kuka, mutanen unguwa suna kuka a kan kai kaɗai, baka jin tsoron Allah. To wannan ayyuka ne irin na su Hizba, NDLEA, ɓangaren wajen 'yan sanda, ɓangaren wajen security, Da 'yan zauren sulhu, da malaman anguwa, da limamai masu yin huɗuba, da malamai na zaure. Da ana malamin zaure da ƙofar masallaci zai fito ya zauna, wani ya sa hularsa a gaban goshi haka, wallahi malam da ya hangi malamin sai ya gaya mai ita ƙeya. Wani ya kunno sigari yana sha, da ya hangi malami sai haka sai jefar. Wanda ba zai iya jefarwa ba sai ya sake ta a cikin riga saboda alkunya. Wani zai taho da matarsa asibiti zai kai ta, lokacin ma ba babur ko mota, da ya hango malam a ƙofar gida da abokan uban sai ce maza i gaba, tafi can gaba, sai ta kule sannan ya bi ta. In a babur ke sai ce sauka, zan ce gaba can gaba kya same ni. Akwai alkunya. Yanzu babu, an ɗauke kunyar. Shi sa imanin aka fara ɗauke shi. Imani yana da ɗuwa yana ƙaruwa, to mafi yawa yanzu raguwa yake yi. ‘Yan uwa masallata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce litarkabunna sunan min qablikum shibran bi shibrin. Za ku hau hanyar waɗanda suka wuce kafin ku, manyan Yahudawan duniya da manyan Majusawan duniya da Nasaran duniya. Haka haka haka, ɗani ɗani, za ku ringa bin hanyoyin miyagun mutane da suka shuɗe. Hatta lau anna ahaduhum, da ɗaya daga cikin waɗannan maƙiya addini zai shiga ramin damo ko kurege, la dakhaltum, walau anna ahaduhum jama'a ummahu la fa'altum. Annabi ya ce nan gaba ku ɗin nan sai kun bi hanyar Yahudawa da Nasara da Majusawa, haka haka, kuna bi ɗani ɗani, kuna koyi da su. Yanzu waɗansu sun hana ku jan carbi a masallaci, sai aka ba ku wayar hannu. Da an ce assalamu alaikum sai mutum ya ɗauki wayar hannu, amma ba zai ɗauki carbi ba, an ce masa carbin bid'a ne. Haka za ku dinga bi shibiran shibiran. Da wani zai shiga ramin damo ya ɓuya ya yi saɓo, Annabi ce sai kun bi su kun kwaikwayi abin da suke yi. Walau anna ahaduhum jama'a ummahu, da wani zai kwanta da uwarsa mahaifiya, kai ma wata rangarin shaye-shayen ƙwaya sai ka ce bari ka jarraba. Ai an fara. Akwai wanda suke ba uwarsu mahaifiya magani ta haɗiya, ya ce mama in kin sha wannan zaki daɗi, ta sha ta yi bacci, ya kwanta da ita, uwarsa mahaifiya, ya kwanta da uwar tasa, ta farka daga bacci ta ga tsiraici, abubuwa wanda bata san su ba. Ɗanta ne ya ba ta abin bugarwa ta bugu ya kwanta da ita. Wannan jama'a hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Bazzar da Hakim, hadisin Ibn Abbasin, a nan aka samu. Wallahi mai hatara. Wannan hayaniyar wallahi ba za ta kai mu ko ina ba. Mu yi ƙoƙarin yadda mutum zai zo mutuwa ka mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kar ka je mutuwarka ta zo a tambayi ma'aikatan asibiti masu jinya wajen masu ciwo mai tsanani. Wani sai ka ji ya kama karatun Ƙur'ani, wani ka ji yana zikiri, wani yana wa Annabi salati, wani kuma magana kasuwanci yake, ba za a saida ba, an ƙi sayarwa, ya yi tsada, ka ajiye, ba za mu sayar ba sai ya yi tsada. Wani kuma buge shi, make shi, yi masa kaza, imar abu kaza, yi masa wani da haka, wani da ihu ihu, ga wuta tana ci na jama'a, ihu wuta tana ci, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya tsare mana lafiyar mu da mutuncin mu da imanin mu. Allah ya ji kan magabatan mu, malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan jiha tamu Allah ka ƙara mata albarka.
Allah ka tsare mana iyakokin wannan jiha tamu, ka tsare mana ƙasarmu da iyakokin ƙasarmu. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka haɗa kan shugabanninmu waje ɗaya. Allah ka kiyaye su rarraba. Shugabanninmu Allah ka haɗa su da abokai nagari waɗanda za su taimaka musu. In sun tafi daidai su taimake su, in sun kauce su dawo da su hanya mai kyau. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.